Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan waɗannan fitattun jarumai da kuke gani kamar haka. Da haka ku samu guri ku zauna. Ga waɗanda suke fara jin maganganunmu suke yanke mana hukunci ba tare da sun saurari maganganunmu tun daga farko zuwa ƙarshe ba. Za mu so a yau ku tsaya ku saurari maganganun namu, domin maganganun namu suna da matuƙar muhimmanci kuma suna da matuƙar amfani a gare ku, musamman ma ga mai supporter ɗaya daga cikin wato waɗannan jarumai. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an yi raɗe-raɗi kan cewa jarumi Adam A. Zango akwai wata kyakkyawa alaƙa tsakaninsa da Nafisa Abdullahi. Haka zalika, idan dai ba ku manta ba, a wannan lokacin dai an ƙara raɗe-raɗi kan cewa akwai wata alaƙa tsakaninsa da Rahama Sadau. Nan ma dai an ƙara raɗe-raɗi kan cewa akwai wata alaƙa tsakaninsa da Jamila Umar, wacce aka fi sani da Jamila na Gudu. Sannan idan ma ba ku manta ba, an ƙara raɗe-raɗi kan cewa akwai alaƙa tsakaninsa da Hadiza Gabon. Sannan bugu da ƙari, nan ma dai idan ba ku manta ba, an yi raɗe-raɗi kan cewa akwai alaƙa tsakaninsa da Fati Washa. Bugu da ƙari, idan ba ku manta ba, an ƙara raɗe-raɗi kan cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Rahama Sadau. Sannan kuma bugu da ƙari, idan ba ku manta ba, an ƙara yin maganganu kan cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ummi Rahab. Wayannan dai maganganu suna ta yau. Sannan kuma gashi yanzu an ƙara ɗauko wani magana, wanda maganan mun yi dogon bincike, kuma haka zalika mun ƙara yin dogon nazari domin mu warware zare da abawa, kuma domin mu waye muku da hankalinku, kuma mu waye muku da kanku, ba don komai ba sai don saurara abubuwan da suke gudana a cikin Kannywood. Masana'antar Kannywood tana ɗauke da wani ƙalubale, wanda ƙalubalen ya kai ga cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi a kanta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka bata kaɗan aka wakilta jarumi Ali Nuhu a matsayin shugaban dukkanin wani ɗan fim da yake faɗin Najeriya. Domin jarumi Ali Nuhu ya yi namijin ƙoƙari wajen yawon kamfen da ya gudanar wato a lokacin tafiyar Bola Ahmed Tinubu, tun daga kan lokacin ma Muhammadu Buhari. A wannan lokacin tabbas akwai abubuwa da suke ta yawo. Sai a yanzu wasu manya-manyan al'amura suka fara gudana tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma wato Khadija Mai Numfashi. Amma kafin nan, akwai mutanen da suke yawan yi mana maganganu akan cewa suna so za su shiga masana'antar Kannywood. Ga waɗanda suke sha'awa za su shiga masana'antar Kannywood, ɓangaren mata ko ɓangaren maza, yara ko kuma manya, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin sanin hanyoyin da ya kamata ku bi domin ku shiga wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya kan cewa suna so za su tallata hajojinsu a faɗin duniya, ma'ana waɗanda suke kasuwanci wanda suke so a tallata musu hajojinsu na kasuwancinsu. Ku sani cewa tabbas talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su tsallaka dukkanin inda baka yi tunani ba, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka samu suna kuma za ka ƙara samun ɗaukaka a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke sha'awar za su yi harkar YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy, ko manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai, ko kuma waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyinsu a kafafen sada zumunta? A yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake da YouTube channel wanda ya kasa biya mishi buƙata, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin magance mi matsalar YouTube channel ɗin shi. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke sha'awa kuma za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu, domin a san su, a dinga neman su, kamar sababbin mawaƙa ko wanda suke harkar comedy ko kuma wanda suke so su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel, ko kuma ku siyi wanda aka tara subscribers da yawa a ciki domin ƙara samun ɗaukaka ku kuma domin sunan ku a cikin ƙanƙanin lokaci. A gurguje barin koma ainihin abin da ya aje ni, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka. Kamar yadda muka faɗa, ko ta ɓoyayya alaƙa tsakanin Adam A. Zango da wannan jaruma wato Khadija Mai Numfashi, inda wasu da mutanen da yawa sun yi cece kuce kuma sun yi faɗi maganganu da yawa a kansu, domin maganganun ya kai ga cewa ana ta Allah wade kuma ana ta faɗa maganganu marasa daɗi a kansu. Domin maganganun tabbas ko kaɗan ba su da daɗi. Domin wasu da yawa sun ce a yanzu jarumi Adam A. Zango ya ɗauko wannan babbar jaruma, inda ma a yanzu ta koma gurin shi ta tare baki ɗaya. Inda wasu kuma da yawa suke cewa babu wani tarewa da ta yi a gurin shi, dai kawai dai akwai alaƙa mai ƙarfi kan cewa wato jarumi Adam A. Zango tamkar akwai wata fahimta da yake da ita akan wannan jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi. Domin dama Khadija Mai Numfashi tana da wasu salo kuma tana da wasu launuka kan cewa dukkanin ɗa namijin da iganta sai ya je ya faɗa da ita. Hakan ne yasa jarumi Adam A. Zango ya janyo ta a jikinsa, inda kamar za mu iya cewa ya samu dama, domin damar da ya yana buƙata. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood maza da kuma mata.